Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Alhamis. Muna 26 ga watan Sha'aban shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 7 ga watan Maris shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa ministan kiwon lahiya mai kula da al'umma, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya yi wasu ziyarce-ziyarce a asibitoci guda biyu a jiya da maraice. Ziyarar ta minista ta soma ne da farko daga asibitin jinya ta yaƙi da cutar daji wadda ake cewa kansar a turance, inda a nan ministan ya leƙa guraren da ake jinyar 'yan malatin da kuma inda aka girka na'urar nan ta sikanar, wato ta binciken jikin ɗan adam. Ɗaya daga cikin manya-manyan likitocin ya yi mana ƙarin haske a dangane da wannan ziyara ta ministan.
Ya zo ne wurin shi sa ido shi gani da wani kayan aiki da ake ce ma scanner da ya yi shekaru tun lokacin da aka hauda shi bai yi aiki ba. Da ya zo wancan karo na ziyarar shi ta farko, ya ba da umarni ga magabatan santar na su yi ƙoƙari a tadda shi, kuma ya ba da ƙarfin gwiwa, ya ba da goyon baya. Wannan gurin an samu an cin mai. Shine ya zo ya gani da ido wannan kayan aikin da aka tada. Har gaba gare shi an yi gwaji na wata kyan malati guda da aka yi ma examen na scanner. Muna mika mahimmanciyar godiyanmu da goyon bayanmu ga ministanmu da ke baya gare mu sai da kafa tun lokacin da aka sa sabin hukumomi na nan Centre Cancer, da shi minista na kiwon lahiya yana ci gaba da kawo goyon baya da bunƙasa santra na yaƙi da ciwon daji. Bayan haka nan mun sa wannan ziyartar ta minista gaba na mu nuna mai ayyukan da direction ke santrakin yaƙi da ciwon daji kenan gayi na su sa yayin da ake kwantar da kyan malati. Dan gada kun san da waɗanda ke zakuwa wurin neman magani nan da rana ne ake yin magani. In daga bayan maganin wani abu ya same su, sai dai su ruga su ta yi ko babban asibiti na Hopital National na Niamey ko kuma gyare-gyare wajen a tallafa musu. Amma yanzu magabatan CNLC, santrakin da ke yaƙi da ciwon daji, suna nan suna gwagwarmaya su samu nan da ƙyan kwanaki kaɗan a fara kwantatar da ƙyan malatin da ke da ciwon nan na ciwon daji a nan, ko ba sun zo wurin aikin rana ba. Kuma bancin haka nan an je wajen mun nuna musu aikin da aka yi wajen laboratoire, wajen da ake gwaje-gwajen jini, tunda kun san haraka yaƙi da ciwon daji sai ana yi ta da duk aka yi ana gwajin jini a gani ina aka ini, ina aka kwana, ina aka dosa. Wannan wurin kuma an bunƙasar da shi tunda daga hwarin abu ne a taƙaice, aiki ne a taƙaice ake yi. Amma yanzu duka abin da ya kamata na gwajin jini an samu an kawo su cikin wurin, ana yi ma kuma waɗanda ke da ciwon daji. Kuma haka director kin santrakin da ke yaƙi da ciwon daji ya aika kiran shi ga duk wanda bai yajin jiki yana iya zakkuwa ya yi gwaje-gwajen shi a nan santarkin kansar.
Sannan tawagar ta minista ta ɗunguma ya zuwa wato babbar asibitin zamani ta Hopital de Reference da ke nan birnin Yamai, inda kuma a nan ma minista ya canza miyau da manya-manyan wakilan malaman kiwon lahiyar. Haka zalika ya ziyarci ofisoshi da dama da kuma ɗakunan da aka girka sababbin na'urorin nan na binciken jikin ɗan adam. Medecin Colonel Major Salisu Malam Abdu ya yi mana ƙarin haske a dangane da ziyarar ta minista a Hopital de Reference ɗin.
An ce komai uhan da kake yin ba waiwaya ba ka dibe ka kamar ya aikin banza ne. Abin da muke so mu gode nan ne, akwai babban radio da ake ce masa scanner. Hopital de Reference ta yi kwanan da ya kai wata 9, wata 10 cit. Muna shi muna gani ɗan malatin mu har in suna da wannan buƙatar sai mun sa ambulance ta kai ta wani wuri inda ke da kwai. Kuma zalla ba ma dole ba na gwamnati ne, yan barema ne. Kenan akwai ciwo. Mun ji daɗin yau an yi wannan dubara, sun taimaka Wanda ke iya gyara mu abin sun gyara, kuma da taimakon ikon da ke tsaye su suka taimaka mu wannan. Yanzu scanner yana yi, radio kuma da muke da na urgence shi ma ya kai shekara wajen 3 bai yi. Alhamdulillahi, yau muna tamma duk komi da komi ya zo daidai. Unhwanin wanga abu zalla an za a kama mutum magani, akwai wanda ke zuwa mace, wanda ke mace tsakanin ɗaukar shi daga nan zuwa wani wuri a mashi radio ko a mashi scanner yana iya shallewa. To aikau Hausa ke don gobe ake wankan dare. Yanzu bakin matsuwan mu dama a ce dai kayan aiki sun samu, kuma alhamdulillah an kula ƙwarai, kayan aiki sannu sannu guda guda, duk wanda ya gaza ana kula mashi. Bakin baran mu Allah sa abin mu dace. Akwai zuwa ga ta minista ta samu damar mai zancen AVC da ake gai. AVC ciwo ne wanda yau muna so ba musu yayi yawa Nijar. Mun samu wanda zai iya dan magani da ke taimaka in dai an kawo mutum da wuri to balshan bai da yawa. Sai muna fatan Allah sa abin ya ci gaba.
A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake, ministan kiwon lahiya Medecin Colonel Garba Hakimi a yau ya kasance a babbar asibitin aihuwa ta Issaka Gazobi domin karɓar wani gini da aka gina don ganin cewa an kyautata yanayin aiki a asibitin ta haihuwa.
Abin gana na mata ne na wurin aihuwa, akwai na salle de pré-travail da inda mace ta aihu, suna duka dai abubuwan da na aihuwa, duk wanda ya funkaci aihuwa harkar likita shine. Kuma mun sa ƙarfinmu, mun sa komai namu, mu ma mun taimaka. Suke akwai abubuwa da yawa wanda babu su cikin takardun ne, mu ma don taimako harkar likita ne mun yi. Ƙasa tana cikin ya za a yi abin da muke iya mu yi ƙarfinmu mun samu yi.
Kwamitin kula da karɓar tabbace wadda ake ce ma gidauniyar ceton ƙasa, wace sabbin hukumomin ƙasar nan suka kafa don ganin cewa an aiwatar da ayyukan ci gaban ƙasa a Nijar, sun gudanar da wani zaman taro a jiya domin yin raskwana irin ayyukan da suka yi biyo bayan rangadin da suka yi a cikin ƙasa. Malam Isaka na ɗaya daga cikin mahalarta taron, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Ƙungiyar gadai sun huto sun yi yawo dun Niger, an gaya ma 'yan kasa saboda menene aka yi ƙungiyar ga, kuma mi ake jira da ɗan Niger biskan ƙungiyar ga. Da sun ka komo yanzu aka tara abun da wani ƙungiya da a cikin ƙungiyar da ake ce ma Noyau Central, wanda ya kamata su ma ko ina suke, a gidajensu suke, a cikin fada suke, a wurin ma'aikata ne, ya kamata su gaya ma do 'yan Niger menene manuhar ƙungiya. Yanzu aka tara mu aka gaya muna duk abin da suka yi suka ji wajen 'yan kasa cikin Niger, suka shaida muna ga abin da 'yan kasan suke so da ƙungiyar ga, kuma abin da suke so kuma su a ganin su hakan ga ya kamata ƙungiyar ta yi don abun ya ta daidaita. Yanzu bancin wannan muka zamna kuma aka sa kungiyoyi cikin ƙarƙashin ƙaramin kungiyoyi cikin ƙungiyar da zai ta za mu ta mu yi nazari bisa kan aikin ƙungiyar, tunda ƙungiyar ba ƙungiya ce ba da za a cewa yau za ta karewa ko gobe. Ƙungiya ne da za a yi don ko wanga transition ya kare, an san dai an yi gina kuma babban gina da bai haɗuwa da zai sa kuma ba mu koma baya kamar yadda aka saba yi. Menene yadda aka saba yi yanzu cikin ƙungiyar ga? Duk gudunmuwan da za a kawo, kowane ɗan kasa ya kamata ya san me aka yi da kuɗin da aka samu. Gudunmuwa in kuɗi ne, in abinci ne, ya kamata a san me aka samu, me aka yi da shi. Kuma wancin wannan kuma shin ƙungiya akwai abin da ake ce ma plan d'action. Cikin plan d'action kin kuma za a gani gudunmuwan da ake samu kowane jiha, mina ne za a yi da zai sa ƙasar kamar bisa kan cimaka, mutane mu ta cikin wahalar cimaka, bisa kan karatu, bisa kan tsaro, bisa kan lahiyar jikin mutane, da kuma bisa kan ciwo da komi dai da ɗan kasa talaka ya kamata ya yi. Kowane kasa an san wanga kasa an tai wani gari kaza, ya kamata a ce cikin wanga abu in kasa ga an sa kuɗi ko an koya ma matasa da mata za su iya su ma su tada kansu, su tada kasa.
Sai mu isa a jihar Diffa, inda manya-manyan malamai ne suka hallara a ƙarƙashin jagorancin babbar ƙungiyar nan ta addinin Musulunci wanda ake ce ma Conseil Islamique, suka gudanar da wani taro na sabkal Alƙur'ani mai girma, Ƙur'ani mai tsarki, wanda suka karanta don ganin cewa sun yi fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar Nijar, wanda kuma a ci gaba da ƙoƙarinsu na ganin cewa a koda yaushe suna addu'a na fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Abdurrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Shi dai wannan zaman na karatun Alkur'ani mai tsarki da aka tafiyar a fiye da kwanaki guda 7 ya ba da damar gabatar da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar da kuma jihar Diffa.
Ubangiji ya ba mu magani guda ɗaya na cututtuka da dama a cikin Alkur'ani, shine istighfari. Muna haɗuwa da jarrabawa daban-daban, muna haɗuwa da barazana daban-daban na yanayin rayuwa, shine aka raba addu'o'in nan. Muna fata duk abin da aka roƙi Allah, Allah Ubangiji ya tausaya mana ya amsa mana. Wannan azumi da ya fuskanto mu, muna fata Allah Ubangiji ya sa ya zo a cikin wadata, ya fi sauran azumi da suka wuce ma wadata da lahiya da zaman lahiya. Wannan shine dalilin alanguro, shine dalilin taron mu a nan. Muna roƙon Allah albarkacin Alƙur'ani mai tsarki, Allah ya tausaya mana, ya mana luɗufi, Allah ya sauko mana da alkhairinsa, Allah ya sauko mana da ni'imarsa, Allah ya sauko mana da falalarsa. Duka tsadar rayuwa Allah Ubangiji ya ɗauke mana. Duka ƴan uwanmu da suke cikin wani hali na ƙaƙanika yi, Allah mun kawo kukanmu gare ka, Allah ka yi mana maganin wannan abubuwa. Allah jihar mu ta Difa, Allah muna roƙonka albarkacin dukkanin addu'o'i da aka yi na bayan Allah na gari, Allah ka shimfiɗa mana lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ƙasar mu ta Nijar, Allah mun roƙe ka, Allah Ubangiji ka kore mana dukkanin fitintinu. Duka masu neman zaman lahiya a cikin wannan tahiya, Allah Ubangiji ka haɗa mu da su, ka sa ƙasar mu ta ci gaba ta zauna lahiya.
Maga takardar ƙaramar hukumar Difa da ya halarci zama na kawo ƙarshen wannan karatu ya yi godiya wadda ba misali.
Da sunan Prefet Departement Difa da sunan gwamnati, muna kawo safifiyan godiyanmu ga malamai. Yau mun tabbata cewar kuma mun haɗi a can baya, yau in ƙasan nan ya kwana lahiya ya tashi lahiya, sai bisa ƙoƙarin da malamai suke yi ne. Kuma yau aikin da malamai suke ma ƙasa ba a misalta ci balle a ce ga abin da ya kamata a biya. Muna ma malamai godiya, Allah saka muku da alheri. Suke ana gani cikin ƙasan nan irin ƙoƙarin da kuke kawowa.
A ƙarshen wannan zama dai an tafiyar da fatiya ta musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar da jama'ar ta gaba ɗaya.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Shafa Baro Arzika da ya taya na gabatar da wannan shiri, da ni da na gabatar da sauran abokanan aikinmu.